Bayan haka ‘yan uwa, huɗubar yau, musamman huɗuba ta ɗaya, tana magana ne akan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayinsa na haske, tun daga hasken sama da kuma haske wanda al'umma suke gani suke samun gudanar da ayyukansu na yau da gobe. Bayan haka ya ku ‘yan uwa, ina maku wasiti da ni kaina, musamman da shugabanninmu da shugabanni daga cikinmu, da wallahi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku wanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala haƙiƙanin jin tsoronsa, kuma kada ku yadda ku mutu face sai kuna musulmai. Ku sani ya ku bayin Allah, yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayinsa shine ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya haske wanda bayinsa suke shiryuwa ta hanyar shi, suke fita daga cikin tsananin duhu. Da ba don wannan haske ba, da ko ganin ma wani abu mu iya yi ba, domin ɗan adam baya da ikon ya ga wani abu yayin da aka ɗauke masa wannan hasken. Sawa ba bambanci wannan hasken ko na idansa ne, ko na wutar lantarki ne, ko na sama ne, duk wanda aka ɗauke ya shiga cikin kunci da halin ƙaƙa na kayi yayin da duhu kuma ya sauka a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ashe yanzu ba ku gani ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai guda bakwai, hawa hawa, su wata saman wata, sannan kuma ya halicci wata wanda ya sanya haske a cikinsu, sannan kuma ya halicci rana wanda ya sanya ta a matsayin fitila. Ya ku bayan Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan haske a cikin littafinsa, kuma ya ambace shi da yana zuwa a matsayin ma'anoni guda biyu. Wani lokaci Allah subhanahu wa ta'ala zai ambaci haske a cikin littafinsa da nufin haske bayyananne wanda muke gani na yau da gobe, wanda ake gani da ido da Allah ya halitta maka. Wani lokaci kuma Allah zai ambaci haske a cikin littafinsa mai girma yana mai nufin haske na zuciya ko haske na imani wanda ake gani da zuciya ta hankali da sanin ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allah shi ne majibincin muminai waɗanda suka yi imani, domin shi ne yake fitar da su daga tsananin duhu na kafirci zuwa ga haske na imani. Hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, littafi ne muka saukan maka domin ka fitar da mutane daga cikin tsananin duhu na kafirci zuwa ga haske na imani. Amma wannan haske na yau da gobe da mutane suke gani, wanda ya shafi haske na lantarki ko wani abu makamancin haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa, kuma ya halicci duhu, kuma ya halicci haske. Abdullahi bin Abbas, Allah ya dada su, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi yana ƙiyamun laili yana cewa, ya Allah, dukkan yabo da godiya sun tabbata a gare ka, kai ne hasken sammai da ƙasa. Waɗannan haske guda biyu su ne wanda ake magana, amma haske na imani ya fi girma, ya fi ɗaukaka, ya fi fiye da hasken da kake gani na yau da gobe. Domin duk zuciya da ta rasa wannan hasken na imani, to wannan zuciya sunanta zuciya matatta. Allah ka tsare mana ta mata zuciya. Sai huɗuba ta biyu, ‘yan uwa, ita kuma tana magana ne game da har yanzu ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayinsa ta wutar lantarki da ake samu, wanda da su ne da ita ce al'umma take gudanar da rayuwarta na yau da gobe. Sai dai abin ban takaici, abin ban haushi, abin ban al'ajabi, yau an waye gari ɗan ƙasan nan har yanzu bai fi ƙarfin wutar lantarki ba. Yana kwana ya tashi babu wuta a gabansa, yana shiga cikin hali na ƙaƙa na kayi, yana shiga cikin hali na ƙunci. Ba mu ce ba a iya samun matsala ba, amma wajibi ne, haƙƙin al'umma ne, haƙƙin talakawa ne, idan an samu matsala to lalle a fito a yi ma mutane jawabi, domin suna da wannan haƙƙin na a yi masu bayanin cewa an samu matsala. Domin a baya-bayan nan muna da wayan da Motar NEPA take bi unguwa-unguwa, layi-layi, idan an samu matsala tana lallashin mutane cewa an samu matsala, ba za a samu wuta ba adadin kwana kaza. Amma yanzu lalacewa ta kai ga za a yi kwana a tashi, wani ma har ya kwana 2 bai ga wutar lantarki a ɗakinsa ba ko a gidansa ba, saboda yanayin da ake ciki na lalacewa, sannan kuma ba a sanar da shi cewa ga halin da za a shiga ciki ba. Lalle wannan lalacewa ta kai lalacewa. Ƙasashen da suka ci gaba ga sunan kusa da mu, suna da wutar lantarki cikakkiya 24 hours wanda suke gudanar da rayuwarsu. Wannan matsala ta wuta ta ja mutane da yawa suna shiga cikin halin ƙaƙa na kayi. Mutane nawa ne waɗanda a yanzu sana'arsu ta lalace sakamakon ba sa samun cikakkiyar wutar lantarki? Mutane nawa ne suke shiga halin ƙaƙa na kayi sakamakon kwana da suke yi babu wuta, ga tsananin zafi da ake fama da shi? Me yasa ba za a tashi a yi ma mutane bayani ba, a faɗakar da al'umma halin da ake ciki ba? Lalle wannan in ya ci gaba tafiya a haka, to ko shakka babu ana zalunta al'umma. Babu wani abu guda ɗaya da ɗan ƙasar nan zai tasa ya ce yau ya fi ƙarfin wannan abun guda ɗaya, babu shi a ƙasar nan. In ka ɗauki maganar kiwon lafiya, har yanzu asibitocinmu cike suke ba magunguna asibitoci, babu gadaje. Yanzu asibitin Funtuwa, har yanzu maganar da ake ita ce babban asibiti guda ɗaya a Funtuwa. Sanda aka gina wannan asibiti, an gina ta ne tsawon mutane duka mutum nawa ne a Funtuwa? Amma yau population na mutanen Funtuwa miliyan nawa ake da su? Amma a daidai lokacin ana zuwa babu gado, ana zuwa ba magani, talakawa suna mutuwa, ga tsananin zafi da ake ciki, wanda duk ma'aikatan lafiya sun sani cewa yawan zafi shi ma na taimakawa wajen cuta a cikin jikin ɗan adam. Lalle wajibi ne wannan mutane a tashi a yi magana, a sa ido, a ci gaba da jawo hankalin shugabanninmu. Ina 'yan majalisunmu, ina ɗan majalisa na jiha, me yasa ba a ganin ka ka tashi ka yi jawabi, ka kawo mu al'ummar yankinka ci gaba, ka kawo motion a gina asibitoci manya-manya a Funtuwa domin al'ummar mutanen Funtuwa samu sauƙi? Ina sauran 'yan majalisunmu na Abuja, ina sauran shugabanninmu, ina ƙungiyoyinmu da muke da su na Funtuwa, me yasa duk ba za a yawaita magana ba har a samu hita akan wannan? Haka nan in ka ɗauki magana abin da ya shafi ruwan famfo, har yau talaka bai iya buɗe ruwan famfo 24 hours a gidansa ya ce yana shan famfo. Kullum layi layi ɗan talaka shine da bokiti a ka yana yawo yana neman famfo wanda zai iya barwa ya dinga shanya. Ko magana ki security za ka yi magana da har yanzu ana cikin halin ƙaƙa na kayi, baka da wani abu guda ɗaya da za ka tasa a ce talakan ƙasar nan yau yana amfana da shi yadda ya kamata. Da haka wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wajibi ne a gaya muku gaskiya. In kun ji kun amfana, ku kuka yi kanku. In kuka ji kuka amfana ita, wallahi ku za ku bayani gobe kiyama, domin Allah ne ya ba ku wannan ainihin kulawai ta talakawan da ke ƙasa da ku, kuma sai Allah ya tambaye ku, ya bincike ku akan yadda ku gudanar da abubuwanku. Yaushe za a ce mutum na mulki a ƙasa ko yana mulki a wata jiha ko yana ɗan majalisa, amma da shi da iyalansa kullum suna kwana cikin wutar lantarki, suna kwana cikin famfo mai daɗi, suna kwana cikin jin daɗi, amma talakawa al'umma da suke taƙaho da ita su ne kuma talakawa na kullum suke fama cikin bala'i, kullum suke kwana ba wuta a gidajensu, kullum suke tashi ba famfo, kullum suke zuwa asibiti ba gado, kullum suke zuwa asibiti ba ainihin magani. Haka nan kullum suna kwana a cikin ƙaƙa na kayi. Daidai lokacin da kai an baka jami'an tsaro, an baka 'yan sanda, an baka sojoji, kuma wannan dukiya da ke takwa da dukiya talakawa ce. Da haka wallahi wajibi ne al'umma su tashi su taimaki kansu, kuma a gaya mutane gaskiya domin a hidda al'umma daga cikin wannan halin kaka na yi. Malamai wajibi ne su fito su bayani, su faɗi gaskiya, amma wallahi idan malamai sun faɗa, to wallahi Allah ya sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Yanzu ya rage naku ko ku yi abin da ya kamata ko kada Allah sa ku yi, ku za ku ansa tambaya gobe kiyama akan yadda kuka gudanar da shugabancin ga al'umma. Muna addu'a ta musamman duka masu taimakawa tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa wajen ganin al'umma sun samu rayuwa kyakkyawa, Ubangiji su ma Allah ka taimake su. Hakanan duk wanda suke ƙuntata ma talakawa, suke kwana ba wuta da zafi, wasu ma har mutuwa suna yi, suke tashi ba famfo a gidansu, suke zuwa asibiti ba magani ba gado, duk wanda yake wannan abin da gangan bai kawo maslaha ba, Ubangiji Allah kai ma ka kuntata mashi yadda kuntata ma talakawa. Dukkan abin da yake nema a wajenka Allah ka hana sa.
Idan yana takaman mulki ne, Ubangiji Allah ya ƙwace wannan mulkin nasa. Idan yana takama da kuɗi ne, Allah ya ƙwace mai wannan kuɗin nasa. Dukkan wanda yake ba da gudunmawa da masu kuɗinmu da shugabanni, Allah ka taimake su. Wanda ko suke jefa talaka cikin ƙaƙa na kayi, Ubangiji kai ma Allah ka jefa cikin ƙalin ƙaƙa na kayi. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, Allah ka zama da Funtuwa lafiya.